A safiyar Asabar 15 ga watan Janairun shekarar 1966, Najeriya ta farka cikin wani yanayi da ya sauya akalar tarihinta. Wannan rana ta kawo ƙarshen dimokuraɗiyya, ta buɗe ƙofa wa mulkin soja, kuma ta bar babban tabo a cikin siyasar ƙasar Najeriya.
Bayan samun 'yancin kai a 1960 da zama jamhuriya a 1963, Najeriya ta kafa tsarin dimokuraɗiyyar majalisa, amma siyasar ƙasar ta fara karkata zuwa son kai na yanki da ƙabila. Jam'iyyun siyasa sun fi kare muradun yankunansu, lamarin da ya raunana haɗin kan ƙasa. Zaɓen 1964 da na 1965 sun ƙara fallasa raunin dimokuraɗiyyar. An yi zargin maguɗi, tsoratarwa da tashin hankali, musamman a yammacin Najeriya, inda rikicin Operation Wetie ya haddasa kone-kone da kisan gilla. Cin hanci da rashawa sun ƙara karya amana tsakanin gwamnati da jama'arta. A cikin rundunar soji, musamman matasan hafsoshi, fushi da rashin gamsuwa sun ƙaru. Major Chukwuma Kaduna Nzeogwu da abokan aikinsa sun yi imanin cewa soji ne kaɗai zai iya kawo ƙarshen cin hanci, ko da yake ba su da cikakken tsarin siyasa ko mulkin bayan juyin mulki. A daren 14 zuwa safiyar 15 ga Janairu shekarar 1966 aka ƙaddamar da juyin mulki a wurare daban-daban. A Kaduna, sojoji ƙarƙashin Nzeogwu sun kai hari gidan gwamnatin Arewa. A cikin artabu an kashe Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, Firayim Minista na yankin Arewa, tare da matarsa Hafsatu da wasu ma'aikatansa. Wannan kisa ya girgiza Arewa da ƙasa baki ɗaya. A Lagos, cibiyar ikon tarayya, juyin mulkin bai yi nasara ba saboda rashin haɗin kai tsakanin sojoji. Firayim Minista Sir Abubakar Tafawa Balewa an kama shi daga gidansa a Ikoyi, amma daga bisani aka kashe shi. An gano gawarsa ne a ranar 21 ga Janairu shekarar 1966, abin da ya ƙara girgiza ƙasa baki ɗaya. Duk da nasarar juyin mulki a Kaduna, shirin bai samu cikakken iko a ƙasa baki ɗaya ba. Wannan ya ba Manjo Janar Aguiyi Ironsi damar shiga tsakani. Ya karɓi iko domin hana ƙasar faɗawa cikin yaƙin cikin gida. Bayan haka tambayoyi masu yawa suka taso daga jama'a. Waye ya taimaka wa masu juyin mulki? An yi zargin wasu manyan hafsoshin soja sun san abin da ke shirin faruwa amma suka yi shiru. Haka kuma saboda yawancin waɗanda aka kashe 'yan arewa da yamma ne, yayin da yawancin masu juyin mulkin 'yan ƙabilar Ibo ne, zargin ƙabilanci ya yi ƙarfi musamman a arewa. Sai dai masana tarihi sun ce babu hujjar da ta tabbatar da maƙarƙashiyar ƙabila ko jam'iyya. Rashin hukunci kai tsaye ga masu juyin mulki da kuma gazawar bayyana gaskiya sun ƙara rura wutar rashin yarda. Wannan ne ya taimaka wajen juyin mulkin ramuwar gayya na Yuli shekarar 1966, inda aka kashe Aguiyi Ironsi. Yakubu Gowon ya karɓi iko. Rikice-rikice suka ɓarke har aka shiga yaƙin basasar Najeriya a 1967.
15 ga watan Janairun 1966 ba rana ce kawai ta tarihi ba, rana ce ta darasi, darasin adalci, gaskiya da haɗin kai. Tarihi na koyar da mu, amma mu ke zaɓar makomar Najeriya. Ku ci gaba da sauraron Garkuwa FM 95.5 a nan garin Sokoto. Sunana Asma'u Yahya Musa.